Barka da zuwa tashar tsakar gida. Matashin da ya afkawa shugaban ƙasa ya yi bayani, ya musanta batun cewa an harbe shi. Matashin nan da ya janyo hatsaniya a garin Argungu na jihar Kebbi, Muhammadu Jamil Bello, ya musanta rahotannin da ake yadawa na cewa wai jami'an hukumar DSS sun buɗe masa wuta bayan ya yi ƙoƙarin damƙar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan za a tuna, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya halarci bikin al'adun gargajiya na kamun kifi da noma da aka gudanar a garin Argungu na jihar Kebbi, karo na farko bayan kwashe shekaru 11 ba tare da an yi shi ba. Daily Trust ta rawaito an hangi matashin yana ƙoƙarin kusantar shugaba Buhari a daidai lokacin da ya tsaya tare da manyan baƙi domin ɗaukan hoto. Kwatsam sai ya kutsa kai har gab da Buhari, da kyar jami'an tsaro suka ci mimiye shi. Sai dai ba kamar yadda aka yi ta yayatawa ba, Bello ya ce babu wanda ya harbe shi, kuma ya samu kulawa kyakkyawa daga wajen jami'an tsaro, waɗanda ya ce har abinci suka ba shi. Bugu da ƙari, Bello ya ce abin da ya yi ne duk cikin shauƙin ƙaunar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma ya ce haɗuwarsa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine babban burinsa a rayuwa. Ya ƙara da cewa ko da a ce ma an harbe shi, shi kan buƙatarsa ta biya.
The prerequisites, these are the instincts, these are the values, these are the things that carry my heart to Mr. President. And I let you know, even if I was there yesterday, I met and I achieved the best and the most hold or held ambition to one day meet Mr. President one-on-one, ear to ear. And that was what really happened. Mr. Press, your misinterpretation of the events, if you have done so, because I was not opportune to view the clip or otherwise. Please, I am alive. The DSS has never tortured me. Nobody, even apart from the within the premises, for me to get to the car, that this thing has happened. Nobody ever tortured me. I was well cared, given food, and in fact, the very man standing beside me here, I can remember once in 2010.